Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Kamar wani abu na dukan kansa haka ya ji, sai da ya dafe kansa saboda yanda ya ji kansa kamar zai faɗo ya rabu da gangar jikinsa. Kamar yadda ya faru da Muhibba a gidan su Zinatu, tana tsakiyar Asma'u da Aisha, ɗakin har da sa Anti Jidda da su Fati duk suna falon. Zara ce ta zo ta ƙara yi mata kwalliya. Ta shirya cikin shaddar da ya Habibu ya ɗinka mata, ta yi kyau sosai har ta gaji da haɗuwa, sai ɗaukan ta hotuna suke yi. Tun 11:30 suke zolayanta da an ɗaura aure, suna guɗa, sa Asma'u suna kiran amarya, da yake har sun dawo sun gama girkin sun taho da shi, tun a lokacin gabanta ke faɗuwa. Sai dai bata ƙara jin mummunar faɗuwar gaba ba wanda bata taɓa ji ba sai da aka shafa fatihar ɗaurin aurenta. Daga can masallacin gidan hakimi na garin Gaya ta ji gabanta ya wani yanke ya faɗi irin wanda bata taɓa ji ba. Hannunta guda ɗaya ta saka ta dafe kanta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai lokacin da guda ya cika gidan saboda shigowar Anti Habiba tana faɗin yanzu abban Walid ya kira ta ya ce yanzu nan aka ɗaura auren. Tana shirin ɗago kanta kamar walƙiya ta ga wani abu ya gifta ta gabanta, bata gama dawowa hayyacinta ba. Ta ji a cikin kunnuwanta an saki wata gigitacciyar dariya da ta razana ta, ta gigita ta, wacce take jin ta kamar za a cire mata dodon kunne. Sama-sama take jin gudar mutane a saman kanta. Hannunta duka biyu ta saka ta toshe kunnuwanta tana girgiza kanta. Jikinta babu inda baya rawa, hawaye wasu na bin wasu. Tana so ta yi addu'a amma ta kasa, bakinta yayi mata wani irin nauyi. Anti Jidda ce ta matso kusa da ita ta dafa kanta tana faɗin, yau ba ranar kuka bace anti, rana ce mafi muhimmanci a rayuwarki. Allah zaki ambata ki yi masa godiya ba kuka ba. Ki yi ta faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan ki cike da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kamar a wata duniya haka ta ji muryar Anti Jidda cikin sauri bakinta ya karɓe da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maimaitawa take yi da ƙarfi har hankalin Asma'u ya koma kanta. Kamar kuma an yi ruwa an ɗauke, ta ji kanta ya daina sara mata, sannan dariyar ta ɗauke ɗib, ta ɗago kanta, ido jage-jage da hawaye tana bin su da kallo kawai. Sai kawai suka saka mata ihu suna mata waƙar ta zamo amarya. Kawai sai ta tashi ta shige uwar ɗakin innar sa Anti Zinatu, ta faɗa kan gado tana kuka. Anti Jidda ce ta bi ta ciki tana lallashin ta. Ga fargabar aure ga kuma tunanin abin da ya faru da ita, yanzu me hakan yake nufi kenan? Hayaniyar mutane yasa bata tsaya tuna komai ba. Sai ta bar shi aƙila haka kowace ƴa mace ke ji idan aka ɗaura mata aure. Inda Muhibba ta san auren Saifuddin shimfiɗaɗɗiyar ƙaddara ce ke jiranta da bata aminta ba, sai dai bata da tsumi ballantana dabara, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Allah ya haɗa ƙaddarar su waje ɗaya, yanzu ne abin da ke ɓoye zai bayyana. An daɗe ana zaton wuta a maƙera kafin daga baya kuma a same ta tayi kane-kane a masaka. A can Gaya abin da ya biyo bayan ɗaurin auren duk fatan alheri ne ga ango. Mataimakin gwamna da sauran kwamishinoni ba su tsaya ba, ana gama ɗaura auren suka zo suka gaisa da Saifuddin suka bar garin Gaya. Sai tawagar su Mujahid ne a wajen da sauran mutane. Fatan alkhairi da musabaha har sai da Saifuddin ya ji ya fara gajiya. Har da Sani sun gaisa ya kuma ce dan Allah yana so su yi hoto. Dole ya tsaya Abbati ya ɗauke su. Har da Mujahid ma aka yi hoton. Sai da ya bar wajen ne Saifuddin ya kalle shi yana faɗin who is he? Mujahid ya ce yayan matarka ce ita ke bin sa wanda ke karatun lauya a Kano. Sanin ya ƙara kalla wanda ke ta hoto da siyaya Habibu kai tsaye ya samu kansa da cewa duk sun fita kyau. Mujahid me zai yi in ba dariya ba? Saifuddin ya ji haushi sosai kawai sai ya yi banza da shi, sai da ya gama dariyar sannan ya ce daman ka san yadda matar taka take kake mana iskanci? Bai tanka ba ya wani shakunu amma ya san Muhibba ko da sau uku ya ganta amma ya gama haddace kamanninta. Mujahid ya ja shi wajen su Baffa Hashimu da mutanen Lere suka gaishe su, daga nan sai wajen su Kawu. Sai su Baba Sarajo suna ta saka albarka har da 'ya'yan baba ni maza daga Bakori duk sun zo, su ma su yayi Habibu sun yi musabaha da su suna taya juna murna. A nan gidan hakimi aka yi kayataccen walima aka ci aka sha sannan aka fara watsewa. Tawagar ango ta yada zango a gidan kawu suna shiga Sadiya ta fito daga ɗaki sanye da atamfa sufa ta rangada guda a kunnen Saifuddin.
Kafin ya farga, mata sun rufa a kansa suna sakin guda akai-akai. Neman guduwa yake yi, Mama Zuwaira ta riko shi. Mujahid da Mudassir suna ta dariya ganin yadda Saifuddin ya ruɗe. Da ƙyar ya samu ya shiga ɗakin da Ummi take, ya duka suka gaisa. Ummi na share ƙwalla ta dafa kansa tana faɗin, "Allah ya yi maka albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya." A cikin ransa ya amsa mata da amin. Bai daɗe ba ya fito, ta faɗa masa Sadiya da Sulala za su bi su Zaria, su ajiye su a gidan su Muhibba, gobe kuma da safe su Mama Zuwaira da su Umma za su iske su a can. Bai iya cewa komai ba sai to. Ummi ta yi masa nasihar yanzu girma ya hau kansa, amana ce mai girma ta hau kansa, dan Allah ya riƙe auren nan da muhimmanci da kima. Daga ƙarshe ta roƙe shi idan yana son ganin farin cikinta kada ya saki Muhibba. Idan kuma yana son bakinta ya ce zai sake ta kamar yadda ya saba. Shi dai kansa na ƙasa, abu ɗaya ya sani, wannan auren ya bambanta da wanda ya yi a baya. Yana ji a jikinsa zai iya zama da Muhibba ko da ba har abada ba ne. Ba su yi shirin barin Gaya ba sai da aka yi sallar Juma'a, su Yaya Habibu sun riga da sun miƙe hanya. Su sai daga baya suka taho da su Sadiya da Sulala, bakinsu har kunne. Da farko har suna fargabar kada Hamma ya hana su zuwa. Shi bai ma damu da su ba, ta kansa kawai yake yi. Sun isa Zaria ƙarfe 6 na yammaci. Shi Saifuddin shi da escort ɗinsa hotel ya je suka kama. A nan cikin sabon gari ya kama ɗaki ya yi wanka ya huta, saboda bai taɓa gajiya irin na yau ba. Tunda yau gidansa ba nasa ba ne. Ya yi tsaki ya fi dubu shi shi kaɗai, ga yunwa yana ji, banda ruwa babu abin da ya ga cikinsa a yau. Odar abinci ya yi aka kawo mai sakwara da miyar ugu, ita ma kaɗan ya ci, duk cikinsa a cushe yake. Sallar la'asar ma da magariba ya haɗa, daga nan ya kwanta yana ta barci kamar ya mutu bayan ya kashe duka wayoyinsa. Ya san su Mujahid na nan ba sai an neme shi ba, su kuwa ya bari da hidima. Datta har matarsa Sa'adatu sai ta biyo Sa'ad da Sadiya. Tunda da ita mijinta ya zo ganin zai taho Zaria ta ce za ta je. Sun samu tarba sosai a gidan su Muhibba, Anta Habiba ta dinga ina za ta saka da su. Ita dai Adda sai faman tambayar Muhibba take yi, Anta Habiba ta ce yanzu nan su Gwaggwa Naja za su je su taho da ita. Babu jimawa sai ga ta nan cikin lafaya, ta sanya wani leshi ta yi kyau sosai har ta gaji da haɗuwa. Muhibba suka rungume juna da Adda Sadiya ta gabatar mata da Sulala, su ma suka rungume ta suna murna. Nan take ta shiga ransu. Gaba ɗaya ƙawayen Muhibba sun dawo gidan Inna. Tunda an ce za a tafi da Muhibba ɗin ne ba da jimawa ba, ‘'yan makarantarsu sun mata kara sosai, duk da wasu gulma ne ya kawo su, irin sa Anta Usaina da Khadija, suna gidan sai sun ga komai, amma sun sha mamakin ganin kayan alfarmar da Muhibba take cirewa tana sakawa, sannan kuma sun ji ana kiran kwamishina za ta aura, to ba su gama mamaki ba. Sai da suka ga su Mujahid da Sadiya suka sakankance da al'amarin, domin ai sun gansu a wajen taron makarantarsu. In tunaninsu daidai ne, mai makarantar da suke aiki tare da Muhibba ta aura, wanda ta nuna ta san shi ya ce bai san ta ba. Bakin ciki tuni ya rufe su, suka kasa magana, a ransu tsanar Muhibba ta kama su. Ita kanta Anti Jidda sai daga baya ta fahimta, ita kan murna ta taya Muhibba a cikin ranta. Sai da aka sa ta sauya kaya, ta saka dogon hijabi, sannan aka kai ta gaban Inna da Yaya Habibu da su Babani da su Gwaggo Fa'iza. Nasiha dai babu wanda Muhibba bata ji shi ba. Sai kuka take yi, Sani baya ɗakin yana waje wajen abokanansa, Baba ni faɗi take yi. Banda yaɗa sirrin aurenki auta, yi na yi bar na bari, ki riƙe shi da amana ki kuma zama mai haƙuri da juriya, ki yi masa biyayya domin shugabanki ne. Yayi Habibu kuma hannunta ya riƙe ya damƙa mata azkar da foti rabbana da Alƙur'ani. Cikin dauriya ya ce, duk inda kika samu kanki auta, kada ki manta da Allah, Allah ya baku zaman lafiya. Yana faɗin haka ya miƙe ya fita yana sharar ƙwalla, Anta Habiba ma sai ta kasa tsayawa saboda kada ta yi kuka. Muhibba bata san haka abin yake ba, sai da Inna ta riƙe hannunta cikin ƙaunar da take yi mata tace, "Auta, duk abin da zan miki ƴan uwana sun sanar da ke. Abu ɗaya zan faɗa miki, ki zama mai rufe sirrin mijinki, ki zama mai tattala dukiyarsa, kada ki zama mara lura da tattalin kayan mijinki, ki yi haƙuri ki kuma ƙara haƙuri, ki kuma zama mai haƙuri, banda kawo ƙara, banda tunanin yin yaji, ko wata matsala ta faru tsakaninku ku zauna ku warware ta. Sannan yi masa biyayya ya zama dole, tunda kin tashi daga hannunmu kin koma nasa gaba ɗaya. Daga ƙarshe ina umartar ki, ki bi dangin mijinsa, ki kula da mahaifiyarsa da ƙannansa. Ban amince ki yi musu riƙon sakainar kashi ba, ki riƙe su kamar yadda kika riƙe mu. Tashi ku je, Allah yana tare da ke. Ni ma kuma addu'a ta ba za ta gushe miki ba har sai ranar da na daina numfashi." Muhibba ta ji hankalinta ya tashi ta rungume Inna tana wani irin kuka. Duk dauriyar Inna sai da ta yi kuka saboda kewar Muhibba.
Ta shaƙu da auta sosai, ko kwana ta yi bata gida sai ta ji babu daɗi, balle tafiyar har abada. Da ƙyar su Gwaggo Naja suka raba ta da jikin Inna, haka take miƙa hannu tana kiran sunan Inna cikin kuka. Inna sai ta fice ta zarubuta ta shiga ban ɗaki, yara ma sai kuka suke yi, kada su siya ma masu ji labari. Har ma da Walid. Anta Habiba a tsakar gida suka haɗu da Muhibba, ta riƙe ta tana kuka, ita ma sai kuka take yi, har sai da baba ne ta fara faɗa, sannan aka ƙwace Muhibba. Haka ta ƙara riƙe yaye Zinatu, ita ma sai sharar ƙwalla take tana faɗin, "Auta, ba mu rabu ba, za mu riƙa zuwa kullum ni da yayanki da 'ya'yanki." Kowa kallon su yake yi cikin tausayi da ƙauna. Sadiya da Salala suna ta kallon su abin sha'awa. Haka aka fita da Muhibba tana kuka kamar ranta zai fita. Motoci uku ne har da wacce Ismail ya zo da ita, huɗu kenan. Sauran mutanen kuma a daidaita za su shiga tunda ba motocin sosai. Ai Muhibba na kyala ido ta ga Sani, ta ƙwace jikinta ta nufi wajen Sani ta rungume shi. Sani duk jarumtarsa sai da yayi kwalla. Da kansa ya saka Muhibba a mota, ya kuma tabbatar mata cewa da shi za a kai ta kamar yadda ya yi mata alƙawari. A motar Mujahid aka ɗauki Muhibba, ita da Baba ne da Gwaggo Barira da Gwaggo Fa'iza, sai Sadiya a gidan gaba. Sauran motocin kuma ƙawaye ne suka shiga. Anti Habiba da Anti Zinatu sai gobe za su zo. Masu zuwa har da sa Anti Usaina sun ce sai sun ga ƙwal'uwar daka kamar yadda suka yi alƙawari. Anti Jidda ma ta samu zuwa. Sani ma motar Ismail ya shiga sai gidan Muhibba. Junaidu baki har kunne ya wangale musu gate, motoci suka sulala. Kowa ya ga gidan Muhibba sai ya tafi yana santi, har su kansu sa Anti Usaina sun san na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Muhibba na lulluɓe cikin hijabi, hannunta cikin na Gwaggo Barira da Baba ne, har ƙofar falon shiga gidan. Baba ni faɗi take, "Shiga da ƙafar dama auta. Sannan bakin ki ɗauke da bismillah," kamar yadda suka umarce ta kuwa haka ta yi da addu'ar ta sani na shiga sabon waje. Sai dai lokacin da ta ɗaga ƙafa za ta shiga falon gidan da tuni sauran mata suna ciki, ta ji kamar wata iska mai ƙarfi ta ja ta ta maida ta baya. Ta yi haka kamar sau uku, a na huɗu ne bakin ta ɗauke da hailala ta samu ta shiga cikin falon. Sai ta ji wani irin sanyi na shigarta kamar an watsa mata ƙanƙara. Bata daina hailala ba har aka shiga cikin bedroom ɗinta da ya fi girma, ta zauna a kan gado. Asma'u da Aisha suna can suna ganin ɗakuna suna ta faman son barka. Sun haɗe da Sulala, Adda ce ta zauna kusa da Muhibba tana lallashinta. Matan kuma suna ta shiga suna fita suna son barka. Su Usaina dai sai yaƙe suke yi, amma har suna faɗin cewa ƙila shi yayi kayan ɗakin ba iyayen Muhibba ba. Balle kicin ɗin da ya haɗu sai wanda ya gani. Sani ya shigo har bedroom ɗin Muhibba, sannan babu inda bai shiga ba a gidan. Yana ta son barka yana faɗin, "Kai, ni dai kwamishina ya bani ɗaki, gaskiya na ga gida." Ana ta dariya, ko kafin a yi magariba su baba ni an maida su gida. Anti Jidda daga nan ta wuce gida sai gobe. Su Usaina ko sallama ba su yi mata ba, Sadiya ma gidan su Muhibba ta koma, su Lala ta bari a nan za su kwana tare da Muhibba, har da Siyama da ke makale da amarya, sai su Aisha da Asma'u. Muhibba na jin su suna ta santin gidan. Faɗi suke, "Muhibba, kin ga gidanki kuwa aljannar duniya, falonki guda biyu ne, bedroom ma haka. Sai guda ɗaya ƙila na mai gidan ne." Tana jin su ba ta kansu take yi ba, sai kuka take yi, kewar gida da inna ya gama cika ta. Su Lala suna falo suna ta hira da su Fati, Asma'u kawai aka bari da Muhibba suna falo suna hirar su. Gidan shiru saboda duk sun watse. Sai bayan sallar isha'i siya Mujahid suka dawo, suka kawo musu kaji da madarar Hollandia. Iyakarsu falo suka yi musu sallamar sai da safe, hotel suka kama su ma inda za su kwana kafin gobe. Saifuddin kuma ba su san ina ya shige ba, su ma kuma ba su neme shi ba. Su dai sun ci sun sha, Muhibba madarar kaɗai ta iya sha, ta kasa cin komai saboda cikinta ya cushe. Barci kuma sai asuba Muhibba ta yi shi, kwana ta yi tana sallah da nafila saboda ta kasa barci. Tana gani sa Asma'u na ta barci ita da Aisha da Fati, su Lala da su Siyama ɗaya ɗakin suka kwana. Ba su da matsalar ruwan zafi, kowane banɗaki akwai hita. Da shi suka samu suka yi wanka, ƙarfe 10 Mudassir da Datti suka kawo musu abin karyawarsu, kayan ti ne da farfesun nama da suka yi oda. Sa'adatu na gidan su Muhibba tare da Adda Sadiya. Muhibba ta yi wanka ta saka les ɗinta mai kyau na kayan da ya Habibu ya ɗinka mata. Tun safe ta riƙa kiran Inna tana faɗin sa'an ta Habiba shiru ba su zo ba. Inna na murmushin farin ciki, autarta ta kwana a gidan aurenta, ta ce suna nan tafi an jima kaɗan. Ba su suka zo ba sai bayan azahar tare da tawagar su Mama Zuwaira da su Umma Babba. Anti Habiba da Anti Zinatu suka kwaso wa Muhibba kayanta na gida.
wanda ta ware, sai kayan lefanta da abubuwan da za ta buƙata, sai kuma sauran kayan irin su turaren wuta da na jiki. Gida dai ya ƙara cika, kuma sun zo da abinci, nan aka ci aka sha, kamar wata walima dai aka yi. A ranar 'yan unguwa duk sun iso. Anti Zinatu ma da 'yan gidansu har da ƙawayen Muhibba na Islamiyya, su Nusaiba da Jamila, gida dai ya cika da mutane. Sai bayan la'asar aka fara shirin tafiya, ana ta kuma gyara inda aka ɓata, su Mama Zuwaira da su Gwaggwa Naja su ne suka fara yin gaba. Suka bar yara yaran na gyaran gida, su kuma sa Anti Habiba sun shirya amarya ta ƙara yin wanka ta sauya kaya, ta saka atamfa, nan suka feshe ta da turaruka kala-kala. Ba su suka bar gidan ba sai magariba, suka bar Asma'u da Aisha saboda kada a barta ita kadai. Su Mujahid sai yamma suka samu wayar Saifuddin. Masifa Mujahid ya fara yi masa, sannan ya faɗi inda yake, suka je suka same shi. Sun faɗa mai sai gobe za su koma, shi Kaduna zai yi da matarsa, su Mudassir Gaya shi da su Umma Babba, Datti kuma Delta za su wuce shi da matarsa. Da ƙyar suka samu Saifuddin ya yi wanka ya saka wata farar shadda mai babbar riga, dole ya saka hula saboda masifar Mujahid. Sai da suka yi sallar isha'i suka tafi gidan su Muhibba suka gaida sarakai. Saifuddin dai duk yana jin sa a takura ne. Kaza suka siya masa da yogurt da madara suka rankaya sai gidan amarya. Sai faman kunci yake yi kamar wanda aka yi wa auren dole. A falo suka yada zango, sa Asma'un ne suka fito, Muhibba dai bata fito ba kuma ba su damu ba. Addu'a suka yi musu, ba su daɗe ba suka miƙe. Su Asma'u ba su koma cikin ɗakin Muhibba ba, suka bi bayan su Mujahid suka bar Saifuddin zaune a falo da ledar kaza a gabansa. Tare suke da su ba ma suna harabar gidan domin ba za su je ko ina ba, saboda suna kan aikinsu ne. Miƙewa yayi yana jin kasala, ya nufi ɗakinsa, ya saka mukulli ya buɗe. Hatta wayoyinsa da ledar kazar a nan falo ya bar su. Babbar rigar jikinsa ya cire da hula domin sun dame shi. Nan ya sami gefen gado ya zauna ya yi tagumi ya kasa motsi. Haka kurum yake jin wani irin faɗuwar gaba, to ta ina zai fara? Yayin da Muhibba bata san me ya faru ba, sai ta ji shiru gidan sannan ta san sa Asma'u sun mata wayo sun gudu tare da su Mujahid. Sai kukanta ya ƙaru. Tana kan gado tun tana kuka har ta gaji ta bingire da kayan jikinta da hijabinta da komai sai barci. Daman ga gajiyar biki ga kuma rashin barci. Shi ma Saifuddin daga ɓangaren sa yana zaune a nan bai sanya aka yi ba. Sai ya tsinci kansa akan gado ya bingire da barci, ƙofar falo a buɗe, ƙofar ɗakin sa ma haka. Sannan ita kanta Muhibba ba da shiri barci ya sore ta ba. Barcin daga kansa ne za ta fara fuskantar ƙalubalen da ke tattare da auren Saifuddin. Barci ne da ya kwashe ta cikin yanayin da bata saba kwanciya ba. Ta saba idan za ta kwanta tana sauya kayan jikinta zuwa na barci, sannan ta ɗauro alwala ta zo ta yi addu'o'in kwanciya barci. Kuma ba mugun barci gare ta ba, domin ta gado inna wajen yawan ibada da sallar dare, sai na yau ne ya sha bamban da kowane rana. Wani irin barci ne ya ɗauke ta wanda ba taɓa yin irinsa ba. Jikinta ya yi mata nauyi kamar an ɗora mata dutsen kufaina. Ko yatsanta ba ta iya ɗagawa, ba za ta iya sanin wani lokaci ba ne, amma ta san cikin dare ne sosai. Tana kwance a gefen gadon da barcin ya tafi da ita, abin kamar a mafarki ya zo mata, sai dai kuma ba mafarki ba ne, ya faru a zahiri. Iska ce mai bala'in ƙarfi ta mamaye ɗakin gaba ɗaya, labulayen window na kaɗawa tare da bugawar glass ɗin windows ɗin kamar za su cire. Sannan ƙofar bedroom ɗin yana buɗewa yana rufewa, da kunnuwan da take jin komai, amma kuma idanuwanta kamar an saka super glue an danne su ta kasa buɗewa. Balantana jikinta da hannayenta da ta ji kamar an saka dutse mai nauyi an danne, bakinta kuma shi ma kamar an saka mai zare da allura an ɗinke mata. Ta kasa buɗe baki ballantana ta yi ko da addu'a ne. Sama-sama take jin abin, sai ya zamana kamar mafarki take jin sa daga can nesa-nesa, kamar wasa ta ji kamar wani abu ya faɗo saman ƙirjinta ya dake ta da mugun ƙarfi. Kafin kuma ta ji kamar kafafun mage ne a saman kanta take taka ta, tun daga saman ta har ƙasanta, lokaci ɗaya kuma ta sake jin wannan gigitacciyar dariyar a cikin kunnuwanta. Kuma ba a daina taka ta akan ƙirjin nata ba. Ko ma wani irin halitta ne yake daka tsalle yana faɗo mata lokaci ɗaya ana sakin wata dariya mara daɗin ji da sauraro. Jikinta na faman rawa, zufa na keto mata, amma kuma ko yatsanta ta kasa motsi da shi. Kamar almara ta ji an yi sama da gadon da take yana lilo a sama, lokaci ɗaya iska ta ji tana kaɗawa da ƙarfi, har tana jin ƙarar gadonta da kuma ƙarar murafan wardrobe ɗin da ke ɗakin. Haka zalika madubin da ke shaƙe da kayan kwalliya haka take jin ƙarar haɗuwar kwalaban suna ba da wani sauti. Da ƙarar rufewar ƙofa da murafan wardrobe ɗinta, ƙaran ya kaure ɗakin tare da dariya wanda bata san daga ina yake fitowa ba.
Sai ya ba da wani sauti na daban mara daɗin ji da sauraro. Tana cikin wannan yanayin ne ta ji gadon da take ya fara bugun bango daga yamma zuwa arewa, kuma ita tana kai amma ko motsi ta kasa. Tana dai jin yadda ake wajijjiga ta kamar ana ƙwallo da ita. In gadon ya je bangon yamma sai ta ji kanta ko kafafunta ko ƙugunta sun bugi bango. Sun amsa, tana jin lamarin na faruwa da ita har tsawon wani lokaci mai tsawo, sai kuma ta ji ɗib ko ina yayi tsit kamar wani abu bai faru ba, kafin daga bisani sauran jinta ya ɗauke na dogon lokaci. Ba ita ta ji duniyar ta dawo mata ba, sai da ƙarar sautin wayanta na kiɗan Larabawa ya dinga shiga kunnuwanta sama-sama. Har dai ta fahimci a duniyar ta ne abin ke faruwa, kamar wacce aka tashe ta daga barcin mutuwa, haka ta tashi a firgice kamar mahaukaciya. Idanunta ta fara buɗewa, lokaci ɗaya ta ji nauyin jikinta ya saki, gaba ɗaya kuzarinta ya dawo. Da hasken ƙwallon lantarkin da ke ɗakin ta fara cin karo, cikin mamaki ta fara bin ɗakin da kallo, kusurwa kusurwa, komai yana nan yanda yake, babu abin da ya sauya. Kanta ta dafe tana rintse ido, al'amarin da ya faru yana dawo mata. Sai dai kuma tana tunanin mummunan mafarki ta yi jiya da daddare saboda yanayin da ta kwanta. Ƙarar wayarta ne ya sake katse mata tunaninta. Da hanzari ta miƙe tsaye, jikinta na amsa mata, ƙugunta ta ji ya riƙe da bala'in zafi, da sauri ta dafe bango tana faɗin wayyo Allah na. Bata kawo wani abu ba sai gajiyar biki. Tana dafa da bangon ta ɗauki wayarta, ta duba ta ga 15 missed calls ta gani, gabanta ya yanke ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene ya faru? Tana dubawa ta ga Anta Habiba ta kira ta, haka ma Sani da Anti Zinatu, sai na ƙarshe Adda Sadiya. Jikinta na rawa ta koma gefen gado ta zauna. Tana ƙoƙarin lalubar Adda Sadiya sai ga kiranta, da hanzari ta ɗauka, domin ita Muhibba duk tunaninta asuba ne gari bai waye ba. Tana ɗaga kiran kafin ta yi magana, Adda Sadiya ta riga ta da faɗin Muhibba, kuna lafiya kuwa? Tun ɗazu muna ta kiran wayoyinku daga ke har Hamma ba ku ɗauka ba, sannan Sanda Ismail sun kawo muku breakfast ba ku tashi ba. Sun dai barwa masu tsaron Hamma sallahu. Daman dan mu yi muku sallama ne, mun shirya za mu wuce, su mama tun ɗazu suka kama hanyar gaya. Mai bata gane maganar ta sosai ba, cikin mamaki ta ce, da asuban nan Anti Sadiya? Adda ta yi ‘yar dariya kafin ta ce, wani asuba yanzu fa ƙarfe 10, ko da yake amare ne shi yasa ba ku san gari ya waye ba. Gaban Muhibba ne ya ba da wani sautin ƙara, ta kasa gaskata abin da ta ji. Sauke wayar ta yi daga kunnuwanta tana duba lokaci, sai ta zaro ido ganin ƙarfe 10:16 na safe. Ko sallar asuba ba ta yi ba. Ai bata san sanda ta kife wayar ba a saman gado, tana jin Sadiya na magana ba ta tsaya sauraron ta ba. Ta miƙe da ƙarfi, wannan karin ƙofar ta ce ta amsa mata. Amma bata bi ta kai ba, ta buɗe ƙofar ban ɗakin da ke bedroom ɗin ta shige. Tana tunanin menene ya makar da ita haka. Ita da kiran sallar farko ma a kunnenta yake ji, abin ma ya zame mata jiki. Ko ba ta sallah tana tashi ta yi azkar ta koma bacci, amma baccin jiya wani irin barci ne haka wanda bai taɓa kama ta ba. Babu sukuni ko kaɗan a cikinsa, amma sai ta danganta hakan da gajiya da kuma rashin addu'a. Shi yasa ma ta yi wannan mugun mafarkin mara daɗi. Ganin ta riga ta makara yasa ta tuɓe kaya ta ce bari ta yi wanka. A ran da tana mamakin irin zaman da za su yi da Saifuddin a cikin gidan nan. A ce sallar asuba ma ba zai iya tashin ta ba. Ai tana da tabbacin har masallaci ya je. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade